Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
Ci gaban labarin My Bestie's Husband, kashi na 15. Sahura suka tsaya sakato suna kallon ikon Allah, sai da ta shiga ya kulle, sannan ya ƙarasa ga su Hajiya, ya rusuna suka gaisa. Ta ce, "Dama kuna ciki muka zo kuka ƙi buɗewa." Shafa kansa ya ce, "E wallahi, muna ɗakin ƙasa da ke ba ta da lafiya, so ina ƙoƙarin sanya ta ta yi bacci lokacin. Shi yasa yanzu ma za mu zaga gari ne." Bai jira cewarta ba ya miƙe ya ce, "To Hajiya, a gaida gida. Mun gode da ziyara, zan gawo miki ita har gida, yanzu tana buƙatar hutu ne, hayaniya damunta za ta yi." Kallon kallo Hajiya Bare-bari da Hajiya Sahura suka shiga yi. Jinjina kai Hajiya Sahura ta ce, "E ka yi, ɗan na gada, ashe rashin mutuncin ba iyakan ‘yata ya tsaya ba, ita ma uwar ba kima ke gare ta ba, mace ta fi ta mutunci a gurinka." Shi dai ko juyowa bai yi ba ya shige motarsa ya fice a sukwane. Suna tafi yana ta sauke murmushi. Ita kam wayarta kawai take dannawa, bata ji tsayawarsa ba sai da ya fusge wayar. Ta ɗago tare da sauke numfashi, ya zuba mata ido, ta sauke nata. Ya ja fasali ya ce, "Saboda kin raina ne kin maida ni direbanki, ina tuƙi kina chat ko?" Shiru ta fara murza yatsunta ba tare da ta tsammata ba, ta ji ya daka mata tsawa. Ya ce, "Ni abokin wasanki ne Rafi'a, da kika raina ni ina yi miki magana kina yi min shiru? Ba fa na son wannan banzan halin naki. Wai ke muskila, ni za ki nuna wa muskilanci?" Kawai sai ta kama hawaye saboda sosai tsawar ta firgita ta. Jikinsa ne ya yi sanyi, ya kamo hannunta ya ce, "Kuma ba za ki bani haƙuri ba?" A ɗan tsorace ta ce, "Ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba." Haɗe bakinsa ya jima yana tsotsarta kafin ya sake ta yana sauke numfashi ya ce, "Ki ta kinkiya, ba kowane raini nake ɗauka ba." Jinjina kai ta yi, ya yi murmushi tare da yago tissue ya fara goge mata hawayen ya ce, "Calm down please, ba zan ƙara ba kin ji." Ɗaga masa kai ta yi, ya buɗe motar ya fito, ta bisa da kallo har ya yi nisa ya dawo ya leƙo ya ce, "Kada ki fito, yanzu zan dawo." Sake ɗaga masa kai ta yi, ya nufi cikin gurin, ya ɓata 15 minutes ya fito niki-niki da kaya leda biyu aka sa masa a boot ya shiga suka tafi. Sosai suka zagaye gari, ba su koma gidan ba sai 9, tun tana noƙewa salansa da nacinsa sai da ya sa ta ware, duk da ba magana take yi ba, amma takan yi dariya ko murmushi. Suna komawa suka yi sallah sannan suka sake fita. Ya ɗauki kayan da ya siyo ya shiga ɓangaren Ni'ima da sallamarsa, tana zaune tana shan madara, amma bai samu arzikin ta amsa ba. Takaici ya kama shi, ya rasa irinta da bata san zuru ba. Zama ya zuba mata ido, ta ɗago ta ce, "Lafiya da kallo malam?" Murmushi ya ce, "Kawai haukanki nake tunawa, tabbas da za ki yi wasan kwaikwayo idan aka baki acting ɗin hauka za ki iya. Na ce bari in kira Rafi'a ta zo, ina son magana da ku." Jefar da kwaf ɗin ta ce, "Ina za ka kira ta ɗin tab lal." Ɗora hannunsa ya a bakinsa ya ce, "Shut up da Allah malama. Shawara na ce ina nema a gurinki ne da za ki yi min haukan naki na gado, ‘yar marar tarbiyya? Ki fa nutsu kafin na fara daka ki a gidan nan. Wallahi ba za ku kashe ni ba, duk wacce ta kawo min hauka ubanta zan ci. Saboda ina auren ku ba shi yake nuna na zama ɗan iska ba, jaka kawai wacce bata san zuru ba. Ko an faɗa miki abin da kika yi min jiya kin ci bilis ne, to ki sani kanki kika cuta, sakarya kawai. Kuma wallahi kika motsa a nan sai kin buga tuma mai ɗingishi." Yana faɗin haka ya ɗauki waya ya kira Rafi'a. Ta ɗaga da muryar bacci ya ce, "Ki zo, ina ɓangaren Ni'ima, kuma ke ma kada ki ɓata min lokaci." Kit ya kashe wayarsa, ta zuba wa sensor ɗin ido, a ranta ta ce, "Wannan wani irin mutum ne marar daɗin zama." Miƙewa ta yi ta ɗauki hijab ɗinta ta sa ta fito. Ta nufi sashin Ni'ima, ta buɗe ta shiga tare da sallamarta, ya amsa tare da ɗagowa ya dube ta. Ita kuma idanta na kan Ni'ima da ta tura ɗan kwali gaba tare da yatsina fuska, zama ta yi a ƙasa gefensa. Zaman saman ba daɗinsa take ji ba, ta ce, "Ina yini bes?" Ɗaga mata hannu ta yi cikin wulaƙanci ta ce, "Dalla malama, iya bakinki, a gidan uwarwa na zama bestie ɗinki, munafuka, annamimiya, mace amana." Ƙasa ta yi da kanta cikin sanyin jiki, ba za ta iya cewa komai ba.
Duk abin da Ni'ima za ta faɗa a kanta ta cancanta. Murmushi ya yi, gyaran murya ya ce, "Ba abin da na tara ku ku yi min kenan ba. Amke Ni'ima, dole a baki girmanki a matsayinki na uwar gida. Rafi'a, ki bata girmanta a matsayinta na wacce ta riga ki shigowa gidana. Ke kuma ki ja mutuncinki, ba na son waɗannan ƙananun maganganun da cece kuce. Abin da ya faru ya riga ya faru, babu wanda ya isa ya sauya ƙaddararsa. Ba na son tashin hankali a gidana. Duk wacce ta nemi ɗaga min hankali, wallahi ko tare aka haife mu, cin mutuncinta ba zai min wuya ba. Ba zan ce ku zauna lafiya ba, idan kun so ku zauna, idan kun so kar ku zauna, duk ruwanku ne. Ku zai dama ba ni ba. Yau sai abu na ƙarshe, wajibi ne duk ranar da ɗayarku take da kwana, to wajibi wacce ba ta da girki ta je ɓangaren mai girki a yi dinner da ita. Ban ce break ba saboda zai zama takura, amma dinner wajibi ce. Idan kunne ya ji, mutunci ya tsira. Allah ya sa kun gane." Numfashi ya ja ya ci gaba da cewa, "Sannan kwanaki na so yin tafiya, Allah bai nufa ba, saboda tasowar maganar bikin nan unexpected. To yanzu nan da one week zan tafi Mexico. Zan tafi da Rafi'a, idan na dawo zan je Indonesia, sai na tafi da ke Ni'ima." Kallon Rafi'a ya dubi Ni'ima ya ce, "Mai magana ta yi, ina jin bacci." Shiru ce ta ratsa, ya dubi Ni'ima ya ce, "Ke fa nake sauraro." Ajiyar zuciya ta ta harari Rafi'a da gefen ido ta ce, "Ba zan iya magana a gaban wannan la'ananniyar matar ba. Idan maganar ake so a yi da ni, ai ba sai an kira ta an ci mutunci na a gabanta ba." Kallon Rafi'a ya yi, har yanzu kanta a ƙasa yake, ya ce, "Okay, duk wacce ba za ta iya magana a gaban ɗaya ba, to ta haɗiye a barta, ko ni da ita ba zan saurara ba. Na san akwai sirri tsakaninmu da kowace, amma wannan ba abin da zan tattauna da ku da ɗaiɗai ba ne. Ƙin yin maganar ku yana nufin kun amince da duk abin da na ce." Miƙewa ya nufi ƙofa ya ce, "Idan kin gama kukan sai ki taso ki fito ki bani abinci, yunwa nake ji." Miƙewa ta bi bayansa, Ni'ima ta ɗaga murya ta ce, "Sinaca kawai. An dai yi asara." Tsayawa ta yi kamar za ta yi magana, sai kuma ta fasa ta fice. Ta ishe shi a bakin ƙofar, ya matsa ta shige, ya kulle ƙofar, ta nufi saman, ya yi saurin riƙo ta ya ce, "Yunwa na ce miki ina ji." Langwabar da kai ta ce masa, "Amma kuma na ga abincin nan." Tana faɗin haka ta sake juyawa za ta tafi. Ya sake kamo ta ya haɗa ta da jikinsa ya ce, "Kina min ganin damarki, ki zo ki bani abinci." Dole ganin ya dage ya sa ta shiga kicin ta haɗo masa abincin da suka siyo, ta haura sama ta kai masa, yana zaune yana danne-dannensa da system. Ta ajiye masa, ta miƙe za ta fita, ya cafko ta ta faɗo jikinsa, bai ce mata komai ba, ya ci gaba da aikinsa. Sai da ya gama ya janyo abincin ya gyara mata zamanta ya fara bata, tana zuzzuƙewa har ta haƙura ta ringa karɓa. Ganin babu fuska suna gamawa ya shiga bathroom ya haɗa ruwa ya sake ɗago ta ya fara rage mata kayanta. So take yi ta yi gardama, da yake wargi ma guri yake samu. Hakanan ta ƙyale shi ya ja ta har bathroom ɗin suka yi wanka tare suka fito. Ya ringa janta da hira suka kwanta, yana hilatarta da hikima da komai, ya haɗe bakinsa da nata. Duk ta tsorace ta fara yi masa kuka, shi ko ya yi biris da ita yana shafa fuskarta. Yana hura mata iska a kunnenta tare da wasa da dukiyar ƙirjinta. Ta riƙe hannunsa tana jan zuciya ta ce, "Don Allah ka rabu da ni, zafi nake ji." Bakinsa ya ɗora bisa nipple ɗinta, ta rintse ido tana jinsa ya ringa sarrafa ta cikin salo da ƙwarewa, tana jinsa yana wasa da clit ɗinta. Sanda ta ji ya yi mata rumfa yana karanto addu'ar saduwa da iyali ta ɗauke numfashinta. Ta gama sallama wa kanta, wahala ce take shanta ba ta wasa ba. Gashi duk wata kalma da za ta faɗa masa ta faɗa bai ji ba, dole ta yi shiru ta ƙyale shi ya more ta kamar babu anjima. Lokacin da ya samu nutsuwa ya ɗaga ta ya janyo ta jikinsa yana yi mata sannu, tana kukanta ta ce, "Ba ka jin tausayin mutum, kai kawai kanka ka sani, ni da ma za ka kashe ni da na huta, ba na so, ni ba na son abin nan Jafar, ni dan Allah ka tafi da matarka ka bar ni, kada ka tafi da ni makaranta, exam za mu fara." Ɗora hannunsa ya a bakinta yana janyo numfashi ya ce, "Me yasa tun lokacin da nake yanke hukunci, me yasa baki yi magana ba? Hakan za a yi dole, ba shawara ba." Bata ce masa ƙala ba, amma ta ƙudurce a ranta ko wuta yake fesarwa ba za ta bisa ya yi mata uku babu ba. Da wannan ta janye jikinta ta shiga bathroom ta tsarkake jikinta ta fito.
Ta iske shi ya yi bacci, ta zuba wa fuskarsa ido, da gaske kyakkyawa ne kamar yadda Ni'ima ta sha faɗa mata, amma ba ta taɓa ganin kyansa ba sai yau. Ajiyar zuciya ta ja, ta haye gadon za ta kwanta. Ya janyo ta jikinsa ya ce, "Kin gama kallon nawa?" Kunya ce ta kama ta, ta yi lub a jikinsa, da haka bacci ya kwashe ta. Ba su farka ba sai asuba, shi ne ya fara tashi, ya tsarkake jikinsa, ya yi alwala ya dawo, ita ma ta yi, suka yi sallah, ya koma ya kwanta. Ita kuma ta shiga kicin tana haɗa musu abin karyawa. Bayan ta gama, da ƙarfin hali ta koma ta yi wanka, ta yi kwalliyarta sosai. Yau jin kwalliyar take musamman ba don kanta ba sai don kalaman Ni'ima da suka kwana suna yawo a kwanyarta, wai Sinaca ita ce Sinaca. Bayan Allah shaida ne ta yi duk mai yiwuwa ta ga ta guje wa wannan ƙaddarar, hakan ya kasa samuwa. Ta ƙudurce a ranta tunda har ta yadda ita Sinaca ce, to za ta yi duk mai yiwuwa ta ɓoye mata ɓaraka tsakaninta da mijinta, ba za ta yarda ko da wasa ta fahimci akwai rashin jituwa tsakaninta da Jafar ba. Da kanta ta tambayi kanta, ashe da gaske ne abin da Ni'ima ta daɗe tana faɗa mata, ita ko da uwarta za ta iya raba gari a kan mijinta. Murmushi ta yi ta matsa inda yake kwance, tabbas ya kamata ta nutsu, aiki ne ja a gabanta. Da gaske ba ta jin Jafar a ranta. Shafa fuskarsa ta ringa yi da hannunta cikin baccinsa mai haɗe da mafarkai masu daɗi, ya ji ƙamshinta ya cika hancinsa. Ga wani ɗumi da yake ji a tsakiyar hannunta. Ya saki ajiyar zuciya tare da buɗe idonsa ya sauke shi a kanta. Mamaki ne ya sa shi sakin baki. Ta sunkuyar da kai tana murmushi ta ce, "Jiya na ji kana waya kana cewa za ka haɗu da wani ƙarfe 9, kuma na ga 8 har ta wuce, ina fatan tashin da na yi maka ban yi laifi ba." Zuba mata ido ya kamar mai nazarin wani abu, sai ya ga ta zame ƙasa cikin sanyin jiki ta ce, "Ka yi haƙuri idan hakan ya ɓata maka rai, ba zan ƙara." Rufe mata baki ya tare da miƙewa ya miƙar da ita, ya yi hug nata tare da ɗora kansa saman nata. Ya ja fasali ya ce, "Ko ma kin taɓa min na yafe miki, mu je ki shirya ni ki bani abinci." Zaro ido ta yayi dariya, shi ma murmushi ya ce, "Matsoraciya, ba komai zan miki ba." Noƙe kafaɗa ta ce, "A'a, ka je ka shirya, bari na ƙarasa haɗa break ɗin." Bata jira cewarsa ba ta fice da sauri. Ya yi ajiyar zuciya ya fice. Ya shiga nasa ɗakin, ya jima kafin ya fito ya ishe ta a falon tana fesa room freshener. Zama ya yi a dining ya ce, "A bar aikin nan a zo a yi break." Ajiye gwangwanin ta ta zo ta zauna ta haɗa masa ta miƙa masa, ita ma ta haɗa nata. Suna cin abincin amma idonsa na kanta yana yabawa da baiwar da Ilahi ya yi mata. Ta kowane ɓangare tabbas ita ɗin mace ce da yake fatan alfahari da ita. Miƙewa ya ce, "Alhamdulillah, kicin ya karɓe ki, fatan nasara, sai na dawo." Fatan alkhairi ta yi masa ya fice ya shiga ɓangaren Ni'ima da alamu ma bata ma tashi ba. Falon duk abin aful da lemo ya yi kwafa ya nufi saman ya shiga, tana kwance a gado ta yi ɗaiɗai abinta sai bacci take yi. Bathroom ya shiga ya gan shi a bushe, ya dawo ya ƙure mata AC tare da ƙure gudun fanka, ya ja ya tsaya, shi kansa sanyin ya dame sa. Murmushi ya yanda ya ga tana neman duvet ɗin da ya janye. Hakan ya sa ta miƙewa, ganinsa a tsaye ya sa ta jin wani dam, ya ja numfashi ya ce, "Baki sallah ne ƙarfe 8:40 baki tashi ba?" Hararsa ta yi ta ce, "Tun da kai ka tashi ai shi kenan, ina ruwanka da sallata?" Bai damu da abin da ta ce ba ya matsa jikin gadon ya ce, "Ki tashi ki yi sallah ki kuma sabarwa kanki tashin asuba, na gaji da faɗa miki. Zan fara ɗaukar mataki a kanki, shari'a ta ce yaro ma idan ya kai shekara 7 yana ƙin yin sallah a dake shi, kin ga kuwa ke ma za ki iya shiga sahun." Ta buɗe baki za ta yi magana ya ɗora mata hannu a bakinta ya ce, "Bakinki ma wari yake, baki brush ba, ki je ki gyara kanki idan kina son na saurare ki. Ina son mace mai tsafta. Rafi'a kafin na tashi ma ta gama komai na gidanta. Yanzu da na fito in mutuwa za ta yi ta dawo ma sai ta yi, tana da lokaci kafin na dawo, amma ke baki da aiki sai bacci da hauka." Yana maganar yana tafiya yana idawa ya fice, ta biyo sa tana son yi masa ɗiban albarka, wai bakinta ne yake wari kuma har yake haɗa ta da banzar matarsa. Kafin ta sakko har ya fice ya shiga mota, takaici ya cika ta. Ta juya za ta koma, zuciya ta tunzura ta ta fito a fusace ta nufi ɓangaren Rafi'a.
Rafi'a na jikin windo na ɗakinta ta hango ta, ta yi saurin sakin labulen ta sauko ƙasan ta zauna daidai lokacin da ta buɗe ƙofar ta bankaɗe labulen. Tana huci, ɗagowa Rafi'a ta ta zuba idanunta a kanta ta yi murmushi ta ce, "La, ashe ina ranki, yanzu nake shirin zuwa mu gaisa, sai ga kin tashi lafiya." Ashar ta gunduma mata ta ce, "Ina ruwanki da lafiyata, munafuka annamimiya, maci amanar aminci. Zuwa na yi na miki kashedi, kar ki kuskura ki shiga harkata. Na tsane ki Rafi'a, na tsane ki, kuma wallahi za ki ga abin da zai faru." Murmushi Rafi'a ta ta miƙe ta nufi firiza ta buɗe ta ɗauko ruwa botul ɗaya ta nufo Ni'ima ta buɗe ta tsiyaya mata a kwaf ta ce, "Calm down matar mijina, sha ruwan sanyi, na san za ki ji sauƙi a zuciyarki. Ni har gobe ina son ki, dama a ce kin bi komai a sannu, ni ba abokiyar rigimar ki ba ce. Da can a baya ba mu yi ba, yanzu da kusanci ya ƙara ƙarfi, bai kamata mu yi ba, ko da yake na ga kishi ya rufe idonki. Kin kasa yin karatun baya, anyway, ko ma dai menene mijinki ne ƙaddarata. Babu yadda zan yi da shi, babu yadda zai yi da ni, duk da cewa shi ba zaɓi na ba ne, amma ni zaɓinsa ce. So da kin yi haƙuri, ƙila ki fi ƙima, ke kin sani ni ba kalar matar da zan tsaya ina faɗin faɗa da kishiya ba ce, balle kuma ke ni practical zan nuna miki kalar nawa salon." Komawa ta yi ta zauna tare da ɗaukar wayarta da ke ringing ta ce, "Bestie, kana lafiya, ya kewata?" Wani tuƙuƙi ne ya taso wa Ni'ima ta yi kan Rafi'a da sauri ta miƙe ta ce, "Sorry, I will call you later." Ɗora wayar ta yi saman TV stand ta jirayi ƙarasowarta tana zuwa ta kawo mata duka ta kauce tana dariya ta ce, "Ni haba yarinya, ai ba za ki da ni ba." Wayar ta tazara ta haye sama tana cewa, "Idan kin gama ki rufe min, na gaji, bacci nake buƙata." Binta ta yi da zagi tana wani harbin iska bata ko waiwayo ba ta shige ɗakinta ta faɗa gado. Ta kwanta tana murmushi tana jinjina haukan Ni'ima. Wai akan namiji take haukan nan. Namiji ma irin Jafar wanda a zaman da ta ɗan yi da shi na kwana 2 ta fahimci shi ba mutum ne da ake burge shi ba. Abin da ya ga dama shi yake yi. Duk irin bugu da zage-zagen da Ni'ima take, Rafi'a bata tanka ba kuma bata buɗe ba, kanta ta gaji ta tafi. Tana kwanci ta ji ya sake kiranta. Ta ɗaga ya ce, "Me ya haɗa ki da Ni'ima kika je har ɗinta kika zage ta?" Abin ne ya ɗaure mata kai ta ce, "Ni kuma, ni da tun da ka tafi ina kwance ko ƙasa ban sauka ba. Sai da na ji kamar ana taɓa min ƙofa na ce maka zan kira ka anjima." Numfashi ya ja kawai sai ta kama shashshekar kuka. Abin da ya tashi hankalinsa kenan ya ce, "To me kuma daga tambaya sai kuka?" Jan zuciya ta ta ce, "Ni ban san me na tarewa duk wani wanda ya shafe ka ba da baya so na. Ni ma fa ba son auren nan nake yi ba, ƙarfa ƙarfa aka yi min." Katse ta yi da cewa, "Kin ga naji, dama tun da ta faɗa ban yarda ba. Kawai na kira ne don na gasgata, ai daga yanayin kima na san ke ba mai fitina ba ce." Jan zuciya ta ta ce, "To ni dai ba na so ka jawa matarka kunne, kada ta ƙara ƙoƙarin haɗa ni da kai. Idan wani abu take ji a kaina ta zo ta same ni, zan iya san mata lokaci a cikin lokacina in ka yarda." Dariya ya ce, "Ba ma na buƙatar kowa ya shiga lokacina, ya tsaya iyakar nawa ni ɗaya." Kashe wayar suka yi ta yi murmushi ta ce, "Salon wasan zai canza. Dama Anti Bishir ta faɗa min sai na sa wa idona kwallin rashin mutunci, zan yi miki illa idan kika matsa Ni'ima, ba don mijin ba sai don ki gane kowa yana da tasa baiwar." Za mu tsaya a nan sai ku tara a shirinmu na gaba cikin wannan ƙayataccen littafin naku mai suna Mijin Aminiyata, wanda Fauziya Tasi'u Umar ta wallafa. Awwal Asa ni nake karanta muku. Mu haɗu a wani jikon.